Mai fashin baki kan al'amuran siyasa daga Jami'ar Bayero da ke nan Kano, Farfesa Kamilu Sani Fagge, ya yi tsokaci akan dukkanin turka-turkar jihar Rivers wadda ta haifar da dakatar da zababben gwamnan jihar Siminalayi Fubara da naɗa kantoman da ya kammala aikinsa a ranar Laraba da shirye-shiryen tunkarar zaɓen 2027. Farfesan ya yi bayanin ne a wata tattauna da yi da gidan rediyo talabijin na Muhasa jim kaɗan kafin komawar gwamna kan mukaminsa.
To, wannan abin dai da yake faruwa a Rivers, a jihar Rivers kenan, a wato duk turka-turka ce ta zaɓen 2027. Domin tun da farko ma shi kanshi wato a ce an sa dokar ta ɓaci a jihar bai ma taso ba. Amma tun da ya riga ya faru, za ka ga cewa lissafin duk wannan ake yi. Kuma ita jam'iyya mai mulki ta APC, ita ta yi uwa ta makarbiya a cikin wannan al'amura, wanda a yanzu yadda yake faruwa zai yi wahala ko da shi gwamna Fubara an mai da shi, zai yi wahala ya yi wani irin tasiri kamar har da zai iya wa ita jam'iyyar PDP ɗin wani abun a zo a gani. Na farko dai ga wannan karya mai kadari da aka yi da aka dakatar da shi, sannan na biyu an ƙwace kusan duk 'yan majalisun da yake da su na tarayya na jiha ba shi yake da su ba. Sannan an yi zaɓe na ƙananan hukumomi, duk ita jam'iyyar APC ita ta ƙwata, domin ɓangaren Fubara ma hana shi zuwa wajen zaɓen aka yi, aka bar jam'iyyar APC ta yi kiɗanta, ta yi rawarta, ta fito da abu. Da haka in an zo goben ma, in har ba ta faru an kuma kawo wata lago na shari'a an ƙara abun ba, to zai yi wahala shi Fubara ya iya zama a cikin jam'iyyar PDP. Kuma kamar yadda na ce, ko da ya zauna zai zamanto an kwashe mashi ƙafa ne, an ɗaya kaman mutum ne ka ɗauke shi ka ɗaure hannunsa a baya, ka ɗaure ƙafafunsa, ka jefa shi cikin kogi ka ce ya iya ruwa. Da haka iya ruwan zai duk gwanewar shi, duk iyawar shi zai mai wahala. Da haka shi ma Fubara gaskiya abin zai mushi wani babbar wahala a ce har ya iya damar gudanar da gwamnati, kuma har a zo a yi zaɓe a ce zai iya wani tasirin da ake jin yake sa ran zai yi.